Zaɓinku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labarin ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa, Sa Aliyu ya kalli Hafsat a hankali ya ce, "Hafsat, me ke damunki? Please ki gaya min, kin ji tawa?" Turo baki ta yi sai ga hawaye, da sauri ya ce, "Oh subhanallahi, wai ba za ki mun magana ba sai kuka? Yi shiru, bari ki wanke bakin sai mu je hospital ko?" Girgiza kanta ta yi a shagwaɓe ta ce, "Ni ba zan je ba, ba ruwana da kai, tunda yanzu ka daina damuwa da ni, kawai ka yi tafiyarka." Murmushi ya yi, ji yake kamar ya yi tafiyarsa ɗin, amma ba zai iya tafiya ya bar ta a wannan halin ba. Kallonta ya yi kafin ya yi magana, sai ga Fatima ta kawo ruwan nan ta taimaka mata ta wanke bakinta. Shi dai Sa Aliyu na gefe yana kallon su, sai jin zafi yadda take zubar da hawaye yake. Fuska a ɗaure ya ce, "Ba za ki daina kukan ba ne wai?" Saurin share hawayen ta yi ganin babu wasa a fuskarsa. A hankali ya ce, "Fatima, kawo mata takalminta mu je asibiti a yi mata allura." Da sauri ta ce, "Yaya, ba na son allura, ka yi haƙuri don Allah, ka ji?" Hararan da ya aiko mata ya sa ta yi shiru. Bayan Fatima ta je ta ɗauko mata takalmi, ya kalle ta ya ce, "Ni kuma mun ɓata da ke, ƙazama 'yar ƙauye kawai." Hafsat ta ƙule sosai don ta tsani a ce mata 'yar ƙauye ko ƙazama. Ai sai ta share shi ta karɓi takalmin ta saka. Fatima ta kama ta, Sa Aliyu ya yi gaba suna biye da shi, sai nan nan yake da Hafsat. Malam Rabe kuwa a ɓangarensa, da ya ga Sa Aliyu ya nufi gurin ƙanwarsa, sai kawai ya yi abin da ya kawo su. Ko da suka isa aka duba ta, aka bata magani, gun allura aka fara daru da ita. Sai da Sa Aliyu ya yi nuna mata ɓacin ransa kafin ta yadda aka yi mata, tana ta kuka. Shi kuwa ya tsare ta da idanuwarsa, sai kallonta yake yi yana jin tausayinta. Ita kuwa Fatima kallon su take yi tana son ta tabbatar da abin da take zargi, wato akwai soyayya a tsakaninsu. Bayan ta huta suka fito, Fatima ta yi gaba, Sa Aliyu ya ce, "Me kike so na yi na kawo miki yanzu?" "Ba komai," ta ce tana tura baki. Shiru ya yi don ya ga ɗazu ta ƙulu, ya ce, "Yau za a ba da result ko sai gobe ne ma? Za ku tafi gida kenan." Shiru ta yi bata ce masa komai ba don ta tuna za ta yi kewarsa. A hankali ya ce, "Shikenan, tunda fushi ake da ni na yi tafiyata kuma mun ɓata da ke." Bai jira abin da za ta ce ba ya yi tafiyarsa. Da sauri ta taddo Fatima suka wuce ɗaki. Bayan sun ci abinci ta sha magani ta kwanta. Cikin bacci ta ji Fatima na ihun murna. Ta ce, "Sis, ki tashi, kin ga result ɗinmu." Da sauri Hafsat ta buɗe idanuwanta ta ce, "Mu gani." Nan Fatima ta ce, "Ke kika yi first position, ni kuma na yi fourth." Nan cikin farin ciki ta ce, "Alhamdulillahi. Ki tashi mu yi sallah mu haɗa kaya sai gida gobe insha Allahu." Cikin farin ciki Hafsat ta tashi ta fita don yin alwala. Sa Aliyu ne zaune a ofis ɗinsa yana tunanin hanyar da zai bi ya tambayi Hafsat anguwarsu, yana jin nauyin ya tambaye su ita da Fatima. Tunani yake ta ya zai ya faɗa musu, ko kuma zai ce musu zai kawo sistan sa gidan su Hafsat. Sai kuma ya tuna Sa'ade tana da surutu, gashi ya lura da Hafsat tana fushi da shi. Murmushi ya tuna ta yi first position a class ɗinsu. A hankali ya ce, "Hafsat fa akwai brain." Tashi ya ɗauki duk abin da yake buƙata, ya rufe ofis ɗin, ya hau mota ya fita daga gate ɗin school ɗin. Don ya ƙudurta gobe a ransa zai zo ya kai Hafsat har ƙofar gidansu. Bayan ya isa gida ya yi wanka suka yi lunch.
Dad ya kira sa ya yi masa bayanin, ya ce yanzu ya je airport ya yi masa visa, zai je Germany gun kayansa da aka kama, aƙalla zai yi 5 to 6 days. Har cikin ransa bai so ba don ƙudurinsa da ya yi cewa zai ɗauki Hafsat, amma dan dai mahaifinsa ne ba zai iya masa musu ba, nan ya nufi airport ɗin. Washe gari farin ciki ƙal a ransu, sai dai Hafsat ta so ta ga Sir Aliyu ta mar bankwana, amma hakan bai samu ba. Haka dai driver ya ja su zuwa gida don Yaya Ahmad ango yana can gun hidiman bikinsa don yau saura 8 days. Bayan sun isa gida, Fatima ta ce wa Hafsat, "Sai an jima, zan zo in kawo miki ɗinkunan mu idan har an gama." Hafsat ta ce, "To sis, na gode, bara na je na yi sallah don na gaji." Ta nufi gidansu. Tun daga zaure ta ga an shafe sa da siminti, an yi fenti, haka ma tsakiyar gidan, sai dai kaca-kaca yake kasancewa matar gidan bata da tsafta. Sallama ta yi babu wanda ya amsa, su Laure da 'ya'yanta kuwa na tsakar gida suna jefanta da mugun kallo haɗe da jan tsaki. A zuciyarta ta yi musu addu'ar shirya. A hankali ta ce, "Inna, ina kwana?" A daƙile Laure ta ce, "Ki riƙe gaisuwarki, idan ubanki ya fito daga bayi ki gaishe shi, don ni na yafe. An yi hutu za a zo a gallabi jama'a." Daidai nan babanta ya fito daga bayi cikin farin ciki ya ce, "A Hafsatuna, ke ce kika dawo? To sannunki da zuwa, kin ji ya hanya?" Hafsat ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillahi babana, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, mu je daga ciki." Doguwar tsoka Laure ta ja ta shiga ɗakinta. Baba ya yi murmushin takaici ya girgiza kansa. Ya kalli Hafsat ya ce, "Mu je ko?" Nan ya buɗe mata ɗakinta, ta ga an gyara shi, an sa mata labulaye da katifa da ledar tsakar ɗaki, sai murna take tana yaba ɗakin. Nan baba ya fita ya je ɗakinsa ya shirya ya dawo suka yi hira. Sai guraren ƙarfe 1 na rana ya fita. Ita kuwa ta je ta yi wankanta ta yi sallah, sai ga babanta ya kawo mata gasasshen nama da kuma fura. Nan ta ci ta sha don ya ta san Laure ba bata abinci za ta yi ba. Bayan sallar la'asar Fatima ta zo gidan da leda a hannunta. Inna Laure ta yi mata mugun kallo, Fatima ko gaishe ta bata yi ba, ta yi tafiyar ta ɗakin su Hafsat. Tana shiga ta faɗa kan katifar ta ce, "Kai sis, na ji daɗin ɗakin nan wallahi, kin huta. Ashe shi yasa kika maƙale, amma da yana da key da ya fi, don wancan azzalumar za ta iya miki bincike." Murmushi tayi ta ce, "Eh, yana da key." Nan ta fito da kayar, dogayen riguna ne gown kala huɗu, kowacce nata kala biyu, sai riga da skirt na atamfa, su kuma na yinin biki ne, sai kuma kayan fulani da ke za a yi fulani day, sai lace wanda za su saka a walima, gown ɗin kuma ɗaya na material wadda za su saka a kamu, ɗayar kuma 'yar kanti ce wadda za su saka a dinner. Fatima ta ji daɗi so Hafsat ta ji daɗi sosai, ta yi murna. Haka suka zauna suna ta firan bikin yadda zai kasance. Bayan 4 days ya kama, yau za a fara event ɗin biki, kuma kamu ne na farko. Fatima ta ci gayunta cikin gown, ta sha kwalliyar zamani, ta nufi gidan su Hafsat don ta ji ta shiru. Tana isa ta samu ta saka Hafsat ta saka kaya amma kuma ba makeup. Nan ta buɗe jakarta ta fito da kayan makeup. Cikin minti 40 Hafsat ta fito kamar amarya. Duk wanda ya ganta dole ya yaba ta. Sun yi kyau sosai don Fatima ma ba a barta a baya ba gurin kyau. Gidan su Fatima suka je don za a zo ɗaukar su, don a gidan amarya za a yi kamu. Bayan sun shiga gidan suna jiran a zo a ɗauke su, amma shiru, ga mutane a gidan ana ta jira. Hakan ya sa umman su Fatima ta kira Yaya Ahmad ta tambaye sa. Bayan sun gama wayar ta kalli su Fatima ta ce, "Wai cewa yayi gashi nan za a zo ɗaukar ku. Su abokanayensa ne bai suka tsaya yi bai sani ba, amma ya ce zai zo."
Tsaki tayi tace, lallai ma yaya yanzu wani aboki ma har ba zai iya controlling ɗinsa a biki ba. Cikin jin haushi Fatima ta ja hannun Hafsat suka fita. Suka shiga wani motar da suka gani sai gurin kamu. Ko a can ma haka aka yi ta surutai wai dan babban ango baya gurin, kuma sai da shi za a fara kamu. 'Yan uwa da yawa sun ƙagara, 'yan mata da yawa sun ƙagara gobe ta yi saboda su ga waye babban angon nan, waye babban abokin angon nan. Haka dai aka yi kamu aka tashi ana ta surutai. Kowa ta koma gidansu kafin gobe Fulani Day. Washe gari misalin ƙarfe 3:30 'yan mata ne da kayan Fulani a jikinsu sun cika compound ɗin. Ana jirar Salma, wato amaryar Yaya Ahmad, dan gidansu anguna sun je ɗauko amarya. Juyawa na yi na bi wasu 'yan mata da ido, ashe dai wai Hafsat ne da Fatima. Faɗin kyau da suka yi ba za ta faɗu ba. Masha Allah kawai na ce, ganin yadda kayan suka yi amsar su, musamman ma Hafsat. In ba farin sani ka yi mata ba, ba za ka gane ta ba. Riga da zani ne suka saka, safar hannu, hakan ya yi kyau sosai. Fatima ta kalli Hafsat ta ce, mu je, kin ga sai fita ake, kada a tafi a bar mu. Nan suka nufi gate ɗin ƙofar gidan. Cike yake da motoci, an fara ɗaukar wadda za su je inda za a fara fatin. 'Yan mata ga su nan dai an sha kwalliya. Fatima ta kalli Hafsat ta ce, sis, bara na je gun amarya na dawo. Ok, Hafsat ta ce mata. Ta ci gaba da tsayuwarta a gurin. Wata arniyar jeep ce baƙa mai taya a baya aka faka a gaba. Ta kai minti 10 da yin parking amma ba a fito ba. Gashi ba a ganin wadda yake ciki da ke glass ɗin tinted ne. Sai dai kawai shi da yake ciki ya ga na waje. Can aka buɗe, dogayen ƙafafu ne suka fito. Gabaki ɗaya hankalin 'yan mata ya karkata. Sir Aliyu kenan cikin tafiyarsa na ƙasaita, ya saka fararen suit a jikinsa. Wani fitinannen ƙamshi ke tashi a jikinsa, ya fara tafiya irin ta ƙasaita. Fatima da ke tsaye kamar a mafarki ta jiyo ƙanshin turarensa, ta juyo suka yi four eyes da ita, ya sakar mata killer smile. Turo baki ta yi ta kauda kanta, ko da ya ga hakan sai ya ‘yar dariya, murya ƙasa-ƙasa ya ce, mu je mota sai in ba da haƙurin ko? Juyawa ta yi don yin magana sai ta ga 'yan mata sun tsire su da ido ana ta kuskus. Bata ce komai ba ta bisa suka jera suna tafiya, duk wanda ya gansu ya san sun yi matuƙar dacewa da juna. Murfin motar ya buɗe ta shiga, ya rufe ya juya ya ga wasu 'yan mata za su buɗe gidan baya. Wani mugun kallo yayi ya ce musu, yaya dai? Ɗaya daga cikinsu ta ce, ba gun fatin za ku ba? A daƙile ya ce, ba can muka yi ba. Ya juya ya nufi side ɗin driver. Hafsat daga cikin motar ta yi kyau sosai, amma abin da ya bata mamaki shine bata ga kayan Fulani a jikin Sir Aliyu ba. Tunani take, Sir Aliyu wa ya sani a gurin, angon ko amaryar? Shi ma Sir Aliyu tunani yake, Hafsat wa ta sani a gurin, don a tunaninsa Hafsat ba kalar wa'incan mutanen ba ne. Hafsat ta kalle sa bata ce komai ba, ganin ya tada motar yasa ta kalle sa. Da sauri ya ce, matsoraciya, ni ba guduwa zan yi da ke ba, gun fatin za mu je, na ga kin wani tsorata. Shiru ta yi bata ce komai ba. Kallonta ya sake yi, karab suka haɗa ido. Hafsat ta ce, Sir Aliyu, dama kin yi wani kwalliya amma ai baki wani kyau ba. Murmushi ta yi ta ce, eh na ji dai. Kallonta ya ce, ina Fatima na ga ba kwa tare? Bata kalle sa ba ta ce, ɗazu muna tare da ita, ta ce bari ta je gurin amaryar Yaya Ahmad. Da mamaki ya kalle ta ya ce, Ahmad Nasir yayanku ne? Hafsat ce ta ce, yayan Fatima ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kallonta ya ce, oh, ni ban ma san ƙanwarsa ba ce.
Da sauri ta ce, "Yaya, ka san Yaya Ahmad ɗin ne?" Murmushi ya ce, "Ai bani da wani amini ko abokin da ya wuce Ahmad, kuma shi ma haka." Kallonsa ta yi ta ce, "O kai ne saboda kai ya ƙi zuwa gurin kamu bikinsa, wai babban ango baya nan? Babban abokin ango baya nan?" Sa Aliyu ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu haka muka gama faɗa da shi, wai dole sai na saka kayan Fulani, ni ko ba sa burge ni, kin gansu nan a gefarki." Turo baki ta yi ta ce, "Yaya, don Allah ka saka mana, in baka saka ba za mu ɓata." Kallon ta yayi ya ce, "Sarkin rigima, na lura da ke har yanzu baki daina fushir da ni ba." Cikin jin haushi ta kalle sa ta ce, "Eh ɗin." Ya ce, "To ki yi haƙuri, kin ji tawan?" Ta ce, "Ni ba zan haƙura ba." Ya ce, "To me zan yi ki haƙura?" Ta ce, "Ni dai ka saka rigar Fulanin." Ta miƙo masa. Kafe ta yayi da idanuwarsa ya ce, "In na saka za ki haƙura za mu shirya?" Dariya ta yi har sai da ‘yar wushiryarta ta fito. Don ya bata dariya sosai, ya shagala da kallonta. A hankali ya ce, "Ai mun iso ma, bari na je, bari na yi fakin sai na saka." Juyawa ta yi ta hangi gurin cike da ‘yan mata, samari da kuma matasa. Juyowa ta yi ta ga har Sa Aliyu ya saka kayan. Masha Allah, ta ce a zuciyarta ganin yadda kayan suka amshe sa. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin wasu littattafai da ma ba wannan ba, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona.